أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda ya daidai da 3 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 3 ga watan 3 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna jin tarjama na Alkur'ani a cikin wannan wata Ramadana, watan Alkur'ani, faɗin Allah da ya ce: shahar Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kuma muna nan a cikin Suratul Luqman. Kamar yadda jiya mun yi karatu daga farkon sura zuwa inda muka tsaya, mun tsaya akan aya na 5, yau za mu tashi kan aya na 6. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Assalamu alaikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala yake cewa: wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhuha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Allah subhanahu ta'ala ya fara ba mu labari kuma game da abin da ya shafi siffofin wanda suke batattu, bayan ya mana magana akan siffofin mumunai. To wannan siffa na biyu wadda suke su ne masu siffofi wadda suke batattu, wadda suke hada Allah da wani, kuma wadda suke tare hanyar abin da ya shafi ganawa da Allah, hanyar abin da yake na shirya. Allah ya ce an samu daga cikin wasu mutane, akan samu wadda suke mai cikin mutane wadda suke suna sayan kayan kaɗe-kaɗe da abubuwan da yake na mai na waƙe-waƙe don su tare al'umma zuwa ga bin hanya da yake na daidai. Wannan aya da suke maganganu a kai, malamai sun yi maganganu akan abin da ya shafi sababu nuzul wannan ayan. Wasu malamai suka ce wannan ayan ta sauka ne saboda An-Nadr ibn Haris. Wasu kuma suka ce a'a, ta yi magana ne akan siffofin abin da ya shafi wadda suke sayan bayi wadda suka iya waƙa da jin kiɗe-kiɗe da sauransu. Wannan ayan malamai sun karanta daban-daban, wanda suka karanta, Ibn Kasir ya karanta kamar yadda muka karanta liyudilla an sabilillah, kuma wa yattakizuha, Ibn Kasir da Abu Amir sun karanta lidilla, liyadilla, maimakon liyadilla sun karanta lidilla. Su sun karanta da wannan saboda me? Dan abin da yake ciki ya fi fitowa ma'anan abin da yake ciki, dan me? Su batar da mutane game da abin da ya shafi hanya wadda yake na daidai. Malai ce bambanci na farko: huwa alladhi yashtari lahwa alhadith wal munkarati liyudilla ghayrahu wa yadulla huwa ala sabilillahi duna ilmin bima mawqibati al-umur. Shi ya siya kayan kaɗe-kaɗe da abin da yake da alaka da wannan dan ya zama mai yana yin munanan abubuwa, dan ya tare mutane game da abin da ya shafi hanya na Allah, da kuma ya batar da kansa, ya batar da kuma wanda suke mai su ma suna kan abin da yake ba daidai ba.
Wa hadha al-farqu, malaki cewa wayannan firqa sune wadda suke ciki me yu'ajiluhu rabbuhu bil uqubati al-manhiya min at-tahqir. Allah zai jinkirta azabar su anan kamun nan zuwa su je tashin kiyama, Allah ya musu azaba wadda yake mai radadi. Kuma da wanda suke istihza'i da ayoyin Allah, suna yin izgili da abubuwan da ya shafi ayoyin Allah. Malai ce ruwayoyi sun zo daban-daban game da abin da ya shafi sababu nuzul wannan aya. Wannan ayan ta sauka ne game da ayoyi na 6 zuwa na 7 zuwa game akan Nadr ibn al-Haris, kamar yadda muka faɗa. Annahu kana yahdifu ila idlalin nas, shi hadafinsa kullun yana kai kawo dan ya batar da mutane ne, saboda me? Ya hana su shiga cikin addinin musulunci. Saboda ya kasance mutum ne ɗan kasuwa, yana tafiya zuwa ƙasashen Farisawa da sauransu. Don ya je sai ya siyo abubuwan da suke mai waƙoƙi na abin da ya shafi waƙoƙi na Farisawa da kuma tarihinsu, sai ya zo ya ce to maimakon ku je ku saurari Ƙur'anin nan, ku zo in karanta muku wannan labaran. Shi ai manzon Allah yana baku labaran me yake baku? Labaran Adawa da Samudawa yake baku. To ni kuma ku zo zan baku labaran Farisawa da Rumawa da abin da yake da alaka da irin wannan, zan baku wannan labarin. Wasu ka ce a'a, ya siya wata baiwa ce wadda take waƙe-waƙe dan su batar da mutane akan abin da yake na hanya. Fal muradu bin nas inda nuzulil aya an-Nadr bin Haris, kuma wannan malamai suka ce shine an-Nadr bin Haris. Wa huwa yashmilu kullu man hadhara hadruhu fi sarfi an-nas ala al-islam ila ghairihi. Kuma wannan yana daga cikin wannan ayar, ba shi kadai da ta yi magana akan sa ba. Duk wani wanda yake da wani abin da zai kawo dan ya batar da mutane game da abin da ya shafi hanyar Allah, to lallai yana daga cikin abin da yake bata ne, mummunan abu ne, ya siya bata ne da kuɗinsa, ya ba da shari'a aka ba shi bata. Wal azabu fi dalalil mudil, kuma yana nan zai fada cikin azaba wadda take mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Wadda wa min ashhar ma warada fi dhalika riwayatin tu'ayyidu ma'ana wahid, ruwayoyi da suka zo daban-daban da suke tabbatar da wannan. Malai ce na farko annaha nazalat fi Haris ibn Nadr ibn al-Haris, kana tajirin yati al-Faris, yana zuwa garin Farisawa yana siyo abubuwan ne da yashtari akbari al-a'jab, sai je siyo labari irin misali tatsuniyoyi da ake karantawa, sai je siyo wannan littafin ya zo da shi. Dan ne dan ya zo ya karanta, wa yaktubu kitaban, sai ya zo ya rubuta littafi wanda aka siyo daga yankin Sham da sauransu, fa ya haddisu bihi al-Quraish, dan ya zo ya karanta ma Qurayshawa, wa yukadhibuna bihi al-Qur'an, dan su karyata al-Qur'ani kawai. Yana cewa ai ku rabu da shi, wa yaqulu lahu inna Muhammadan yuhaddisukum bi hadisi Adam wa Thamud, ai shi manzo Allah yana ba ku labarin Adawa ne da Samudawa kadai. Wa inni uhaddisukum bi hadisi Rustum wa akbar, dan ba ku labarin Rustum da sauran wanda suke da alaka da sauransu. Fa yastahmilu hadisun wa yatrukuna istima'il Qur'an, sai su koma suna jin labaran wanda yake karanta musu, su kawar da kai game da abin da ya shafi sauraron Alqur'ani. Malai wasu kuma suka ce a wannan ayan ta sauka dai akan me na Nadr bin Haris din, wanda ya siya wata baiwa wadda take mai ta iya waƙa da iya rangwadi da sauransu, dan me? Dan ya kawar da mutane game da abin da ya shafi sauraron musulunci, saboda shedan zai yaudare su dan su fada cikin wannan fitinan da yake ciki. Wa yaqulu lahu ita imu wasqu wa ghanaw, sai ya ce a zo a ci abinci a gidansa, a sha ruwa, a yi waƙoƙi dan a bar sauraron manzo Allah. Ya ce fa hadha kabarun mimman yudriku ala Muhammadin min salati was siyam. Suka ce, yace musu ai wannan yafi muku alheri maimakon kuna magana akan shi wanda yake gwada muku yi sallah, ku yi azumi, wa an tuqatilu bayna yadayhi, kuma ku je ku yaki tsakanin a tare da shi. Yace a wal ayatu ammatun fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace a wannan ayar ta tattara duka al'umman manzon Allah, duk wani wanda zai zo da bata wanda zai hana mutane bin hanyar da dai, to lalle me wannan abin da ya zo da shi din yana daga cikin me yashtari lahawal hadisi li dilla an sabilillah. Yanzu manufofi da yake ciki da yawa na gidajen TV da ake da su wasu, da gidajen rediyo, da me da abubuwan da yake na social media, manufofinsu asali mai manufansu da yawansu manufansu shine batar da mutane game da abin da ya shafi addinin Allah. Za a zo a tsara wasu shirye-shiryen da da su kawar da hankali wajen abin da ya shafi mai a saurari abin da yake na Qur'ani da sauransu. Yanzu kamar watan Ramadana ya zo, to za su tsara wasu shirye-shiryen da za su ɗauke hankalin mutane game da abin da ya shafi sauraron tafsirai ne, a yin karatun Qur'ani ne, da wasu abubuwan da ke da alaka na shagaltar da mutane game da abin da ya shafi ibadan Allah. Sai a duba lokacin da ya fi kowanne tsada, sai a sa wani shirin da ana ganin zai ɗauke hankalin mutane a kai.
Dab da shan ruwa sai a sa wani abin da yake mai zai ɗauke hankalin mutane. Babban abin da zai baku mamaki, misali gashi nan wannan kowa ya sani, shine misali ka ɗauki Arewa 24. Waye ne zai ce ya kunna TV kawai kamar yadda zai kalli BATV ko NTA a gidansa kawai ya kalli wannan tasha? Ba zai yi ba. Dole sai ya sa abin satellite. Kaga ya siyo abin da yake na bata da kuɗinsa, ya zo yana me yana batar da iyalansa da sauransu. Kuma da yawa ba kowa ya iya tsallake ma wannan fitinar ba. Kuma in ka kasa kashi 99, barnan da suke yadawa ya fi sama da inda ake tunani. Kuma za su iya kawo abin da ana ganin sa kaman addini ne, amma ta yaya za su isar da wani saƙon da suke so su isar? Ko fina-finai da suke yi, akwai abin da ake ce masa me samfoti. Yanzu wani zai iya kallon fim ya ƙare bai iya fahimtan me ne abin da fim ɗin saƙon da yake ciki ba. Amma wanda yake akwai karatun da in ya karanta abin da yake da alaka da wannan, yana zuwa in ya kalli fim ɗin kawai daga farko zuwa ƙarshe, zai iya baka cewa eh to wannan fim ɗin asali saƙonsa yana isar da saƙo akan kaza ne, shine manufan fim ɗin. Kuma da yawa mutane suna karanta, suna kallon fim, da yawa ba su san mene saƙon da fim ɗin yake isarwa ba. Wani zai iya kallon abu awa 5 amma ba zai iya faɗan meye ne saƙon abin da ya isar masa ba. To wannan daga cikin abubuwan da ke da alaƙa mai duka al'umma manzala, duk wanda zai zo da abin da zai batar da mutane kan hanya, to mummunan abu ne. Wani zai je ɗauko da awa ce na ɓata ya kawo mutane ya ce musu wannan shine hanya na daidai, sai ya batar da mutane kuma ya fada cikin fitina, ya hana mutane sauraron Alkur'ani. Sai a ce ma a ga wani salatin da in ka yi shi yafi Qur'ani, yafi kowane zikiri da zaka yi, in ka yi shi kuma yafi komi abin da yake ciki. To kaga an raba ka me da Qur'ani. Kamar yadda ya zo cikin littafin Sheikh Ibrahim Yas yake cewa a zanna ana karanta tarihin Shehu Tijjani, ana tintintini a cikin Qur'ani a cikin Ramadana, yafi a karanta Qur'ani, yafi a dinga sauraron ma Alqur'ani. Kawai a dinga karanta tarihin shi kawai ana jin abubuwan da ke ciki, yafi a karanta tarihin Qur'ani. Haka yake faɗa cikin littafinsa Tanbihul Azkiya, yake cewa Shehu Tijjani an bashi matsayin annabawa 40 a gidan aljanna. Ko ina ya samu wannan labarin sai Allah ya sani. Kuma ya zo ya faɗi wani magana da a cikin littafin tafsirin shi fi Riyadut Tafsir ya kawo magana yake cewa ridda a musulunci ya fi sauƙi sama da ridda akan a ɗariƙa, saboda in kai ridda a musulunci za ka iya dawowa musulunci, amma wanda ya ridda a ɗariƙa ya ce wannan ba a iya gyara wannan riddan. In mutum ya ridda a ɗariƙa shikenan har abada wannan riddan babu ita, ta fi bala'i da masifa. To kaga wannan mene ya zo ne da munanan abubuwan da zai batar da mutane akan abin da yake ne na kan addinin musulunci. To duka lahawal hadis huwa kullu hadisun batil munkar, duk wani abin da yake labari ne mummuna bai da alaka da musulunci. Yanzu duk wanda zai kalli fim tun daga farkon sa har ƙarshe ƙarya ne. Ai asalin fim tun daga farkon sa har ƙarshen sa ƙarya ne, tunda ba abin da yake waƙi a tsakani, ba wanda yake na gaskiya a ciki. Tunda za a cewa wani ya mutu a fim kaza, amma kuma za a gan shi a fim kaza, wannan mene ƙarya ne. To ashe kallon wannan ƙaryan ma kansa manzo Allah me ya kasance shi ba mutum ne mai alfasha ba, ba mai munanan maganganu ne, kuma baya jin wa'annan abubuwan alfasha, tunda ƙarya ne dama za a yi, duk ƙarya ne bai da alaka da gaskiya a cikin shi. To wannan ma daga cikin abin da yake mai duk albatil ne wannan. Waye da waqatuhu, da mutum zai ɓata lokacinsa a banza, ya tsaya ya awa 2 3 yana kallon abin da yake mai, ko minti 30 ko 40 yana kallon fim, kuma wannan lokacin inda ya amfani da shi wajen wani abin da ya dace, wallahi da ya amfani rayuwarsa sama da mai komi a cikin abin da yake ciki. Kuma mai wai qassal qulub, kuma yana jawo jin kiɗe-kiɗe da wani abubuwa, yana jawowa zuciya ta bushe kuma ba ta ganin gaskiya ta karba. Wa yadullu an tariqil khair wal huda, sai ta batar da mutum akan abin da ya shafi hanyar shari'a da kuma mai abin da ya shafi na abin da na alheri. Malai ce bi fata wa qara'a as-sab'a li yudilla ay wal ma'ana li yusbita ala huwa ala dalalatihim, dan ya tabbatar da su akan batan da suke kai. Lidilla an sabilillah ilmi, wannan na tabbatar cewa me su wai dan ya tabbatar da su wannan batar da suke ciki. Manzo Allah na kira zuwa ga shari'a, ana karanta Qur'ani, ana cewa imani da shi dan a zo a tsira a nan duniya da lahira. A sai zo yana ƙoƙarin ya za a yi a tabbatar da su su ci gaba da zama a wannan batar da suke kai, kasu me Kas su bar wannan batan da suke ciki. Sai a ce ma a ka zanna akan batan yafi ma akan ka shiga kaza. Wani mummunan abu, ana maganar ya za a yi yankin nafin, ana musu nasiha da wa'azi don su dawo cikin hanya na daidai. Sai aka ce musu da su bar kidnapping su shiga Izala, gara sun shiga ci gaba da kidnapping da kashe mutane. Haga wannan bala'i ne da masifa. Ko kafirci ne, gara su koma kafirci ya fi sama da su kashe mutane. Kashe mutane da suke yi da kama mutane su karɓi kuɗi, ai bala'i ne da masifa. Saboda me? Allah dama ya ba da sharaɗi cewa wanda suke irin wannan, ko a kashe su ne, ko a kawar da su a doron ƙasa, ko kuma a ɓoye su a je a ajiye su. Shine abin da yake ciki. Malai yake cewa faddalala aw ala sabilillah yakunu bi adami dukul fil islam, su tare mutane dan su kasu shiga musulunci, aw adami istima'il qur'an, ko kuma su hana mutum sauraron alqur'ani. Za su ce ma a kar ka saurari karatun wani, batacce ne, zai batar da kai ne. Kuma qur'ani yake karantawa, hatta abin da yake da alaka na bayani da zai ce kar ka saurare shi, batacce ne shi. Ce ma ai batacce ne, kar ka saurare shi. Malai ce fi ma'ana idma is-sami'ul batil wallahu, saboda me? Dan ka ci gaba da jin sauraron bata da me da mummunan abubuwa. Bal yatarattabu alaihi min tarkus sala, zai shafi me har barin sallah a ciki. Ya ce ma ai ka bar sallah, dan baka yi sallah ba, baka yi azumi baka da matsala, in dai kana son Shehu, duk abin da kai za a gafarta ma. Akwai wani kwanan nan bidiyon suke yawo cewa yake cewa ma akwai matsayin da in shehi ya kai wannan halaran da ya kai, za a ɗauke masa sallah na kwana 40, ba zai sallah ba kwana 40. Kuma ko ya yi sallan, kuma in ya yi sallan kuma abin za ta lalace, ba zai ma yi sallah ba kwata-kwata, kwana 40 zai bai sallah ba. To ya zai yi musulunci ne wannan? Manzo Allah kuma ya ce wanda ya tsakanin kafiri da musulmi shine barin sallah. To irin wannan duk mummunan abu ne. To dai sa mutum ya bar yin sallah, ko kuma ta'khiruha an waqtiha, ko kuma ya jinkirta sallah akan lokaci. Aw ta'limun nasu sunnatu sayyi'a, ko kuma a koya wa mutane mummunan hanya, ka sharab wal qam, da shan abin da ya shafi mai munanan abubuwa, da abin da ya shafi shaye-shaye, da kuma fasikanci da munanan abubuwa. Wa min zalika ahadithul mahahat lil qulubi, wanda suke hana zuciya ta ji abin da yake mai Qur'ani, ta fahimci abin da yake ciki da sauransu. Wa da kullu fi zalika kullu ma malai ce ya shiga ciki duka kullum kullu kalamin muharram, duk wani magana haramun, wa kullu lagawin batil, duk wani wanda yake mai maganganu da yake mummuna, wa kullu kufrin wa fusuqin wa isyan, da kafirci da fasikanci duka mummuna abu ne, bai kamata mutum ya saurare shi ba. Jin kiɗa da sauransu duk wannan bai dace ba. Fa ma'anar aya wa minan nasi man yastabdilu kullu ma yalha ala ta'ati Allah ta'ala bima yasuddu mardatihi li yudilla an-nasa ala tariqil huda. Ai wasu suna siyo abubuwan da zai canja wa mutane hanyar da yake kyakkyawa, su mai da su wajen rashin da'a wa Allah da abin da yake munana, wanda yake dan ya hana su abin da yake shirya, wanda yake da alaka nami na abin da Allah ya saukar. Kuma suna ɗaukan ayoyin Allah abin isgili, abin me, abin gwada cewa wani ma ustazu ne, mai ruwa na da shi. Ko kuma wani maganar da ake faɗa cewa a raba ni da ustazun nan, abin da yan mata suke ce raba ni da ustazun nan, ai araba ita ba ruwanta da Ustaz ko wani abu. Kuma da yawa abubuwan da ke da alaka da musulunci, wanda yake da alaka da addini, wanda yake da alaka da ɗabi'a mai kyau, shi ya fi cancantan da a yi alaka da shi sama da wanda bai da alaka da addini. Saboda wanda ya bai da alaka da addini aikin banza ne rayuwarsa. Akwai wanda kuma mai rowa, shi kuma mai rowa ba a son ma alaka da shi, saboda rowa mummunan abu ne. Saboda Allah ya ce mai kafirai su ne masu rowa, allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukli, wanda suke rowa suke umartar mutane su yi rowa, wannan mummunan abu ne. Shi yasa da aka tambayi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ya ce ina da ya, wa zan aurawa? Yace ka aura ma mai tsoron Allah. Yace saboda me yasa? Yace saboda in yana son ta zai karam, zai mutunta ta, in kuma ta masa ta saba masa ba zai cutar da ita ba. Ya gaya masa wannan magana. Ai wannan yana ga cikin abubuwan da mai gwadawa suna izgili ma abubuwan da ke da alaka da abin da ya shafi addini. Za a iya ganin wanda ya shiga na musulunci da komai sai a masa izgili, a zage shi, a faɗi munanan maganganu a kansa. Duk wannan mummunan abu ne. Wa ma'ana yudilla nafsahu aw yudilla ghayrahu bi ghairi ilmi, shi zai batar da kansa fa, shi asalin sa bacecce ne, kuma zai batar da wani. Ay annahu yaf'alu dhalika min jahlihi, yana ganin shi a jahilcin da yake kai bata mai shiriya ne, yana cikin jahilci ba bai san jahilcin da yake kai, shi kansa bai san abin da yake kai ba.
Amma yana ganin cewa me wannan abin da yake kai shi kyakkyawan abu ne, zai kira ma zuwa gare shi da abubuwan da yake ciki. Ai fa huwa mahabubin alal haqqi bi sababi al-ikhtiyari tariqud dal. Shi yana ganin cewa ai shi yana ma son abin da yake na gaskiya ne, duk da kuma me yana kan hanya mummuna. Zai ce ma ai shi akan gaskiya yake, saboda haka baya ganin wani ma ai akan bata yake, saboda haka zai fito ya kace kace ma wani, zai ce wani ma akan bata yake, wani ma ba musulmi ba ne, saboda me baya yin wasu abubuwan da bai baya yin abubuwan da yake ganin shi abin da yake gani shine abin da yake na addini. Wala yatasarrafu min ilmin wala hikmatan, baya amfani da ilimin sa, babu hikima a ciki. Wa hasbul mar'u min al-jahl wad dalala an yaktara al-hadith al-batil. Mafi girman abin da mutum ya ishe shi ya gane cewa bata mummunan abu ne, a ce ya koma ya sayi bata da mummunan abu akan abin da yake na gaskiya. Ga Qur'ani ana karantawa, ga hadisi ana karantawa, manzon Allah ya ce kaza, wani ya ce kaza, sai ya ce a gara kawai kai kaza, ya fi mama sauƙi da kwanciyar hankali. Saboda me? Dan kawai a batar da mutane game da abin da yake na shirya na Alqur'ani da abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar, abin da yake ciki. Ai wa yaktaru yadurru ala ma yanfa'uhu fa ka'annahu ghayra alimin bi su'i aqibatihi. Shi yana yin wannan abubuwan kamar shi bai san mummunan ƙarshen abin da zai fada ciki ba. Za a iya yin wani abu ko a fim za a iya gwadawa duk wani makircin da za a yi daga farko duka za a ga wani shine a gaba, shine a gaba, amma ƙarshe wa yake cin nasara? Za ga wanda yake kan gaskiya shi ke cin nasara, wanda yake kan bata ba za ga me ba zai taba cin nasara akai ba. Shi yasa to har abada bata ba za ta taba cin nasara ba. Manzon Allah ya fara da'awa yana kira zuwa ga shari'a, amma wasu suna bin sa suna cewa bacacce ne shi, ai boka ne shi, a'a ai mahaukaci ne shi, ai kaza ne. Manzo Allah fa na yawo a cikin kasuwanni a garin Makka yana cewa waye zai imani da ni, sakamakon sa gidan aljanna. Ga baffansa Abu Jahl yana bin bayan sa yana cewa ku rabu da shi, dan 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 uwana ne, aljanu ne suka shafe shi. Manzo Allah baya juyawa ya gan shi, shi dai ya ci gaba da abin da yake, fasda bi ma tu'mar, ya ci gaba da abin da yake ciki. Amma yau da gobe ina suke? Kaga babu he da manzo Allah ya zo babu labarin su, babu komai, sun zama me tarihin su ya zama me mummunan abubuwa ake faɗa akan su. Malai cewa nazaran lima fi qila min anna nadar kana yuhawilu man innas min dukul fil islam. Abinda mutum zai duba ya gani cewa me Nadr ibn al-Haris yana ƙoƙarin ya zai ya tara mutane kasu shiga addinin musulunci, shine aikin sa. Shi fa bayi da aiki banda wannan abun. A'a ya bari a fahimci musulunci ma, a'a shi yanzu ya dora wa kansa aiki cewa duk inda ake ganin za a fahimci musulunci to zai ƙoƙari ya tare. To shine damuwansa. To kaga yana da babban aiki a gabansa wanda zai ta yi kuma ba zai ci nasara akan abin da yake ciki ba. Sannan ayan ta yi magana akan abin da ya shafi haramcin jin kiɗe-kiɗe. Wa annaha huwa al-murad bil lahwi al-hadith, shine abin da ake nufi da lahwi al-hadith, shine kiɗe-kiɗe da rairaye. Wastadalla ala zalika bima qalahu Abu al-Asbahan. Abu al-Asbahan ce sa'altu bin Mas'ud radiyallahu anhu, na tambayi Abdullah dan Mas'ud an hadhihi al-aya fa qala huwa al-gina'u wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Da aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud akan wannan aya ya ce wallahi shine kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai Allah, da ya maimaita wannan abun so uku. Wannan maganan ya zo a cikin Imam al-Qazzaz ya kawo, Ibn Abi Shayba ya kawo a cikin littafin sa Musannaf, da Ibn Abi Dunya ya kawo shi ma, da Imam Tabarani ya kawo, da Imam al-Baihaqi shi, Imam Hakim an-Naisaburi ya kawo, haka Imam al-Baihaqi ma ya kawo a cikin littafin sa. Sannan wa bihadha fassarahu Ibn Abbas, kuma wannan shine fassarar Abdullahi dan Abbas, kuma shine Jabir dan Abdullahi ma ya fassara, da Ikrima da Mujahid ibn Jibr da Ikrima ibn Ammar da Makhul da Amr ibn Shu'aib, duka su ma haka suka fassara wannan aya. Al-Hasan ibn Abul Hasan al-Basri ya ce nazalat unzilat hadhihi al-aya fil gina'i wal mazamir. Yace wannan ayan an saukar da ita ne game da abin da ya shafi haramcin kiɗa da kuma hure-hure na bushe-bushen kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Yace wa sa'altu al-Qasim ibn Muhammad, na tambayi al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar akan abin da ya shafi wannan aya. Yace al-gina'u, ya ce shine waƙe-waƙe. Fa qala anhaka anhu, ina hana ka da irin wannan, ina hana ka da irin wannan abubuwan da yake ciki. Wa akrahu laka, kuma ina ma ina mai ina gwada ma mummunan abu ne, bana son ka ce me, ina ma gwada ma cewa bana so in ganka kana cikin wannan abubuwan. Wa qala sa'il, ya ce a haramun huwa, ya ce shin haramun ne? Wanda ya tambayi kala ya ce wasu ai kala unzuru ya bunay ya ibn aki, ya ce ka duba ya kai dan dan uwana, idan al mazamiru lillahi haqqun min al batil Fi ayyuhuma yaj'alul gina. Yace ka duba kaga shin kiɗe-kiɗe ne za a ce ma Allah ko kuma me gaskiya ne ko kuma me? Yace ka duba wanda ka gani. Yace sai fahimci abin da yake mummunan abu ne. An tambayi Rafi ibn Hafs al-Madani game da abin da shafi la yanzuru Allahu ila al-han yawm al-qiyama. Yace ai ba wanda zai ga Allah, ba zai saurari wanda yake me kiɗe-kiɗe da raire da wasanni ba a ranar tashin kiyama, da kuma me da mai kuka akan abin da ya shafi kukan mutuwa da me da munanan abubuwan da ake yi, da kuma abin da ya shafi macen da za a ce me da su Laraba suna da abin da suke yi, wadda suke siyowa bayi, wadda tafi waƙa, tafi iya waƙa da iya karya murya, to kuɗinta da bambanci da wadda me bata iya wannan ba. So dan suna neman kuɗi da shi. Haka yanzu duk wanda ya fi iya waƙa a yi da sauransu, shi ya fi samun kuɗi. Ko biki za a yi, za a gayyato wanda ake ganin an gayyato shi ya fi iya waƙa, ya fi samun kuɗi sama da wanda bai iya waƙan ba. Duka kowa ya san wannan. To mutum zai a gayyato wani a bashi miliyoyin kuɗi akan biki ya zo don ya zo ya waƙa kawai. Kuma ranan aka fara bikin, kuma ranan aka saba wa Allah sabon da me zai bi wannan abun har abada kuma a rayuwa. Allah ya rufa mana asiri. Sannan yana daga cikin abubuwan da yake da alaka na wannan ayan, abin da yake ciki na abin da yake ciki wa an Nafi Maula bin Umar yake cewa qala sa'al kuntu asiru ma Abdullahi dan Umar. Yace na kasance ina tare da mai gidana Abdullahi dan Umar fi tariqin, a wani hanya da muke tafiya. Fa sami'tu zayyaratu ra'i. Sai ya ce sai na ji wani mai kiwo yana hura algeta. Da yawa wanda ya kiwo a jeji da Fulani zaka cewa me akan dan hura algeta haka saboda dame ana jin nishadi da sauransu da shi. Sai Abdullahi dan Umar sai ya ji wani yana hura algeta. Fa wada usba'i fi udhnai, sai sa hannunsa haka ya rufe kunnansa. Suna ta tafiya hatta addal min tariqin, sai da suka yi nisa a cikin tafiya. Falan yazal yaqulu ya Nafi atasma'uhu. Abdullahi dan Umar yana cewa Nafi, shin kana jin sa? Fa qultu la, ya ce a'a bana ji. Fa akhraja usba'ihi min udhnayhi, sai ya cire hannunsa. Fa qala hakaza ra'aytu nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka na ga manzon Allah yayi irin wannan abubuwan. Wannan hadisi ma Ibn Abi Dunya ya kawo a cikin littafin sa, da kuma Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, da kuma Abd bin Humay da Imam Ahmad ya rawaito cikin littafin sa, kuma Abu Dawud ma ya kawo wannan a cikin littafin sa a cikin Musnad da isnadi wanda yake hasan. Wannan na gwada cewa Abdullahi dan Umar wannan algetan da ya ji ya toshe kunnensa kar ya ji cewa sabon Allah ne. قال القرطبي، إمام القرطبي هذا أحد الآيات التي استدل بها العلماء على كراهية الجناء والمنع منه. Wannan aya tana ga cikin abubuwan da malamai suka yi dalili cewa me haramun ne jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, haramun ne. Malamai suka yi hujja da wannan aya cikin ayoyi guda uku da aka yi magana. Wala yaktal fi tahrimul gina alladhi yuharriku an-nufus ila ash-shahawat wa yabhasu ala al-ghidha'i wal mujma. Sannan me malamai ba su yi saɓani wajen kiɗe-kiɗen da yake sawa zuciya ana jin wani iri da kaɗe-kaɗe, suka ce duk wannan mummunan abu ne, haramun ne, bai dace a ji su ba. Fa amma man salama min zalika fa yajuzu minhu al-qalil fi awqat al-far. Amma wanda yake ya halatta a yi shine ɗan kaɗan wanda ake kamar lokacin jin daɗi da ake ciki, misali lokacin da aka yi aure ko lokacin idi. Lokacin idi dan wannan algeta da ake hurawa wanda ba kiɗe-kiɗe da yawa ba, wannan ya halatta ba matsala, malamai su yi saɓani akai ba. Sannan ɗan irin wasa da ake na sallah wanda bai saba wa Allah ba. Sai kuma lokacin aure ana buga dundufa, a ɗan buga dan me ana yi ne dan a gane cewa daga yau wance ko an ganta da wane to fa magana ya kare, an san cewa me mijinta ne, ba za a tuhume ta da wani abu, ba za a zarge ta ba. Shine abin da yasa ake shelanta aure kenan. Ana shelanta aure saboda me? Dan a ce an yi auren wane da wance, dan me ko an gansu a wani waje ba za a yi zargi ba, ba za a faɗi mummunan magana a kansu ba, saboda me an riga an sani, an shelanta. Wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa a kai. Amma in ba haka ba to suka ce wannan haramun ne, bai halatta a yi ba. Wa inda safar liyaqta at-tariq. Sannan wajen tafiya ana iya ziga raƙumai. Shi raƙumi kamar ɗan adam haka yake. Raƙumi yana da wani ɗabi'a kamar na ɗan adam. Raƙumi in yana jeji ya ƙi tafiya, aka yi aka ya ƙi tafiya, akwai waɗanda su musamman su sun iya waƙa ne wajen ziga raƙumi.
Zai zo ya waƙa, ya ziga raƙumin, ya ziga shi, ya ziga shi. To in ya ziga shi kuma zai fara me? Zai dinga gudu ma har yana kaɗa kai tsaban jin daɗin da ya yi. Shi raƙumi haka yake, yana ɗabi'a irin da mutane, yana son ziga. In ana ziga shi to yana yin abin da ake buƙata da sauransu. To wannan ma daga cikin abubuwan da me malamai suka ce ba matsala, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim daga jawazu darbi biduffi fil aidaini, ya zo tabbacin ba haram ba ne a buga duffi a ranar idi da kuma abin da ya shafi yin aure. Wa taghanni bil alfazi laysa fihi shaq wal hawa. Sannan a yi faɗi wasu waƙoƙin da me babu munanan maganganu a cikinsu. An yi waƙa a gaban manzon Allah, bai haramta ba. Hassan bin Sabit ya yi waƙa a gaban manzon Allah. A ranar sallah an yi wasu waƙe-waƙe a gaban manzon Allah, amma me manzon Allah ma yana faɗan wasu kalmomin da suke na waƙa. Ba waƙa ne aka ce akwai waƙoƙin da ana yin su babu kiɗa ba komi, ana yin su. Akwai littattafan da malamai suka rubuta su akan baituka na waƙoƙi suka yi su. Akwai baiti 1000 akan tarihin manzon Allah, akwai baiti 1000 akan ilimin hadisi, ilimomi daban-daban. Dan an yi me? Dan mutane su gane, a samu sauƙi abin da yake ciki na haddacewa da ake na ilimi da sauransu. To wayannan ba za a ce haramun ba ne game da inda malamai suka faɗa, amma me nan ma ba za a zo a haɗa maza da mata a yi ba, wannan ma ba a yi, saboda manzala ya haramta, ya ce haramun ne cin kuɗin da ake sai da kare da kuma me wanda mai kiɗa da rawa yake karɓa. In an gayyato wannan masu kiɗa da suke zuwa a bikin nan, duk kuɗin da ya karɓa haramun ne. In ya ce ya ce haramun, saboda manzala ya ce haramun ne. Saboda haka duk kuɗin da yake ci haramun ne. In ya tuba yau, in ya ce ya tuba ya bari, to za a ce masa to wannan kuɗin da yake da shi ya ci gaba da amfani da shi, ya ta istighfari yana tuba zuwa ga Allah. Amma ba za a ce kuma duk kuɗin da yake da shi ba yau, tunda dai a hanyar kiɗa ya samu da rawa, saboda haka sai ya rabu da kuɗin duka ba. In an yi haka to ba zai tuba ba. Wanda ba musulmi ba ne shi yanzu sai zamana yana so ya musulunta, amma kuɗinsa duka ta hanyar giya ya samu da me ta hanyar haramun ya samu. Sai a ce to fa in ka musulunta duk wannan kuɗin sai ka rabu da shi, ka talauci. To ba zai musuluncin ba. To za a ce masa to daga yau ka musulunta, amma duk kuɗin da yake da alaka da wannan abun ka yanke alakanka da shi, shikenan magana ya kare. Sai a ce to wannan ba matsala, sai ya ci gaba da abin da yake ciki da sauransu. Malai ce wa ma'anar aya هذا ومن الناس من يستبدل ويكتار الغناء والمزامير والمعازف على سماع القرآن. Ai yana ga cikin abin da aka samu wanda suke canja jin alqur'ani da jin kiɗa da abin da yake mai da kiɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wani zai ce ma shi in baya jin kiɗa baya ji yin aikin ma ba zai iya yi ba. Aiki zai amma sai ce in baya jin kiɗa ba zai yi ba, saboda haka zai sa kiɗa ya ta ji har abin da yake ciki. Wani kuma zai tuka mota ne daga nan zuwa inda zai je, amma zai kunna kiɗa. Yana kan hatsari a rayuwarsa, amma kuma me yana saba wa Allah a ciki. Maimakon ya koma zuwa ga Allah, a yana saba wa Allah a ciki. Kuma ala annan nasu tawassa'a fi umuril gina, malamai sun yi wasu suna da me tsakanin maganganu da aka yi akan waƙe-waƙe. Fa asba yadammu ila fusul wat takassur wal magaz wal mazamir. Sai wayi aka wayi gari yanzu kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe su ake samun kuɗi da su yanzu. Ana neman kuɗi da su, ana tara kuɗaɗe da su, kamar inda kowa wannan ya riga ya sani a wannan ƙasa tamu, wanda suke samun kuɗaɗe da bambanci da yawa akan abin da ya shafi wajen 'yan siyasa ne, a wajen masu waƙe-waƙen biki ne da sauransu. Kuɗaɗen da ake samu, abin da yake ciki da abin da yake da alaƙa mai a hana mutane sauraron Alƙur'ani. Fa fiha lahawun wa aghra, a cikin su akwai wasanni da kuma me tarewa zuwa ga abin da ya shafi sanin addinin Allah da komawa zuwa ga Allah. Sawa'un akana zalika lil mu'mini bin naqsi imanihi, mumuni ne saboda ya samu naqasin imani, ko kuma wanda yake ba mumuni ba. Ana samun wanda yake ba musulmi ba yana kiɗe-kiɗe, amma wannan ba za a ce ya kafirta ba, saboda me? Amma lokacin da ya ce wannan kiɗa da waƙan halal ne, to lokacin za a ce ya fita musulunci. Wanda ya ce kiɗa da waƙa halal ne, sai ya ce to shi ka san me halal kuwa? Ya ce eh, Allah ya ce Allah ne mai halatta ko manzansa. Ya ce kana nufin cewa yanzu wannan waƙan Allah ya halatta in an ji za a samu lada? Sai ya ce eh, da kiɗan eh haka ne. To sai ya ce masa to yanzu ka halatta abin da yake haramu, kuma wanda ya halatta haramu a wajen Allah mai ne shi ba musulmi ba ne, shi ya fita musulunci. To sai ya ce to yanzu wannan magana da ka faɗa ya fita, ka fita musulunci. A wane ya halatta ce giya halal ne a sha, yanzu da ya halatta shine ya ce ya fita musulunci.
Amma ya sha giya, ya san haramun ya sha, to wannan kuma da sauƙi akan abin da wanda yake sha yana ganin cewa kuma halal yake sha, kamar ruwa ne. Allah ya ce hulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, wa'annan su ne suka sai da shari'a aka ba su bata. Wa idza tutla ala al-kuffari kafaru billahi wa rasulihi ayatul qur'an wa hiya tariqun ila al-islam. In sun zo an karanta musu ayoyin da zai gwada musu cewa su bi Qur'ani, su bi manzon Allah, su bi abin da yake shirya, su ce a mu muna tare da wani da wani, mu ba za mu canja ba, mu muna ganin ai wani ba za mu iya cuya masa baya ba saboda alakan mu da shi. To wannan mummunan abu ne, sun kauce hanya abin da yake na Qur'ani. Kuma kin yin aiki da abin da yake na musulunci da abin da yake ya kauce ma abin da yake ya saba wa addinin musulunci, kana yin sa ka bar abin da yake na musulunci, wannan mummuna abu ne. Ka allam yasma'a shay'an, ai kamar ma bai ji abin da yake na Qur'ani ba. Ka anna fi udhnayhi sam, kama a kunnansa akwai wani abin da aka toshe ne baya iya ji. Allah ya ce fi adhanihim waqara, a cikin zukata, a cikin kunnansu me akwai wani abin da aka toshe musu. Kamar da Allah ya ce fi qulubihim marad, akwai cuta a cikin zuciyarsu na me? Na kin sauraron gaskiya da aiki da gaskiya. Ai Allah ya faɗa mana cewa me Yahudawa, Adawa da suka ƙi me suna ji suna gani, Allah ya ce fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, ba su iya jin su bai amfana da su wajen jin gaskiya ba, ganin su bai amfana da su wajen ganin gaskiya ba. To shine ake magana akai. Ba wai ba su ji ba ne, a'a, suna ji suna gani, amma jin su ji gaskiya su yi amfani da shi shine ba sa ji, ba sa jin gaskiya su yi amfani da shi, ba sa jin abin da yake na daidai su yi amfani da shi. Wa hubbul gina, kuma sun fi damuwan son abin da ya shafi kiɗe-kiɗe, amma sun kauce ma Qur'ani. Amma son kiɗa da Qur'ani ba zai taɓa yiwa taro a zuciyan bawa ba. Sabon Allah baya haɗuwa waje ɗaya. Kamar yadda aka rawaito, an aka rawaito magana aka danganta ma Imam Shafi'i, amma asali ba maganin ba ma Imam Shafi'i ba ne. Waki ibn Jarrah ar-Ru'asi ake cewa Imam Shafi'i ya je me ya je ya kai masa kukan haddasa akwai matsala da sauransu. Yace shakautu ila Waki'i su'i hafzin fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurun fa innal ilma la ya'ti bil ma'asi. Yace saboda naje na kai karan ciwon hadda na ina samun matsala, ko na haddace abu sai in ji na manta, ko na haddace sai in manta. Sai ya ce to saboda me yasa? Yace ka sani lallai sabon Allah yana hana ni abin da ya shafi hadda. Jin kiɗa da waƙa wallahi yana hana mai samun ƙwaƙwalwa ta buɗe, kuma yana hana ƙwaƙwalwa ka ji abu ka haddace shi. Abin da zai ba ku mamaki, in aka duba haddan magabata da suke da shi da bambanci da yanzu da muke da shi, zaka ji an ce ma wani ya haddace hadisi miliyan 1 a kansa. Hadisi miliyan 1 nan kuma ba wai a'a daga an Abi Hurairah ba, ya ji daga wani, daga wani, daga wani, mutum uku zuwa huɗu, biyar manzon Allah, mutum biyar zuwa shida manzon Allah. Ya haddace wannan mutanen kuma da sunansu da inda suke da kuma rayuwarsu da komai. Duk irin wannan na gwada cewa me sun kauce masabon Allah, sun bi Allah ne, kuma Allah ya ba su wani abu da yake ciki. Da kuma abin da ya shafi me sauraron kiɗe-kiɗe ba zai sa ka iya musulun ka iya abin da ya shafi sanin abin da yake ya dace da sauransu ba. Wa min albasi ma yusamma al-gina'u ad-din aw al-istiza wa at-tawassu'u aidan laziman ay minhu al-ayatu talb. Wannan wasu suna ganin cewa kiɗe-kiɗe da suke bibiya da suke ɗauka cewa a'a ai su kiɗa ma abu ne wanda yake mai abin da za a ji ne ma wanda suke da me yake ciki. Yadhkuru ahadun faman alladhi yaf'alu rabbahu al-alamin idan wa yadhkur ay wa ana fi muqabil hayati kuntu aqtabu juma'a fi qaumi min ahli at-tasawuf wa aqulu inna talab al-madud la yakunu illa min Allah wa idha بصوت يرد علي مباشرة أثناء الخطبة وهو يقول مدود أبا الهاشم وهو ما شايكنا. Wani cikin sufaye akwai wani malami da ke cewa yana huɗuba ma masallaci ne yake huɗuba ma sufaye. Huduban nan da yake yau da gobe na musu huɗuba, wata rana sai yake cewa duk neman taimako da komi wajen Allah ake nema da sauransu. Yace yana cikin wannan huduban sai ji wani sufi ya daga baki yana cewa mai kai ka sani neman taimakon nan fa da komi a wajen shehunan ma ake nema, su suke yin wannan abubuwa. Shi yasa yana ga cikin abubuwan da aka samu munana da aka samu irin su Hallaj, irin su wasu malaman sufaye, kamar inda Imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi, yake cewa wani sufi ya zo ya hau kan mumbari zai huɗu ba, sai da ya ce subhanallah Walhamdulillah wala ilaha illallah wa ashhadu anna Iblis huwa ilahukum. Ashe duk abin da ya faɗin kaga bala'i ne. Ya ce subhanallah kyakkyawan magana ne, alhamdulillah kyakkyawan magana ne, la ilaha illallah magana ne kyakkyawa ne. Sai ce amma na shaida cewa Iblis shine shugaba, shine Allah. To wannan kaga bala'i ne mummuna. Za a samu wanda yana ganin yayi fana'i, ya kai makura, zai ce shi Allah ne. Kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ke cewa ya roƙi Allah, Allah ya bashi wani abubuwan da yake mai na addu'a da yake da sauransu, Allah ya bashi matsayi na halaran ilahantaka, sai da ya zama yana da wasu siffofi irin na Allah da sunannaki irin na Allah da komi, sai da ya zama shi Allah ne. Saboda haka akwai su a wajen su dan cewa kai ka ce kai Allah ne, wannan ba komi ba ne. Ko ɗazun nan ina jin wani yana cewa inda za ka ga wani akan dutse ya hau yana cewa ana rabbukumul a'la, wai ba za ka ce masa a'a, ba za ka ce masa wai shi Allah, ba za ka ce masa shi yake faɗa kansa ba, wai me, ai akwai ayan da ta ce ana rabbukumul a'la, wai ayan yake karanta, ba shi kansa yake karanta, ba shi yake faɗa kansa ba, wai saboda ka kyautata masa zato. Inda za ka gan shi wai giya ya jika gemunsa, ba za ka ce masa ya sha giya ba, sai ka ce a halawai watsa masa akai. Wannan duk mummunan abu ne, mummunan abu ne wannan, ya saba wa musulunci, ba addini ba ne wannan. To wannan shine abubuwan da ke gwada cewa mummunan abu ne a cikin da yake da alaka da wannan da sauransu. Akwai maganganun da malamai suka yi game da abin da ya shafi me kiɗe-kiɗe da hukunce-hukuncen da malamai suka faɗa a kai. Akwai aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa me, wailul likulli affakin asim yasma'u ayati llahi idza tutla alaihim thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'a fabashshirhu bi'adhabin alim wa idza alima min ayatina shay'an ittaqadhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin min wara'ihim jahannam wa la yughni anhum ma kasabu shay'an wa la mattakhadhu min dunillahi awliya wa lahum adhabun alim. Malamai sun yi maganganu game da abin da ya shafi hukuncin aya jin kiɗa da sauransu. Malamanmu na fuqaha al-arba'a, Abu Hanifa da Imam Malik da Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal. Abu Hanifa shine gaba da su duka. Abu Hanifa an haife shi hijira shekara na 84 bayan hijira ko 83. Ya bar duniya hijira na shekara na 150. Sannan Imam Malik an haife shi hijira shekara 94, ya bar duniya 179. Imam Shafi'i aka haife shi hijira shekara 150, ya bar duniya hijira shekara 204 ko 202. Imam Ahmad an haife shi hijira shekara na 156 ko da 54, ya bar duniya 244 ya bar duniya. To sun faɗi magana akan abin da ya shafi hukuncin jin waƙa da kiɗa. Wa minhu ulama'ul masbal arba'a al-mu'tamada lahu tafsilin lada tafsilu fi hukm al-gina'i wa huwa ma ya'ti. Al-gina'u haram, suka ce jin waƙa da kiɗa haramun ne. Huwa alladhi yuharriku an-nufus, wanda yake sa zuciya ta dinga jin motsi akanta. Wa yabhasu alal hawa, tana gwada mata irin me son zuciya da abin da yake da alaka da shi. To wannan duk haramun ne, bai dace a ce mai musulmi ya saurari wannan abun ba. Baya daga cikin abin da mai ya dace a ce mutum yayi da sauransu. Wannan bai dace a ce mutum musulmi yana jin irin wannan abubuwan da yake ciki ba. Wa huwa al-ghazl, shine al-ghazal, shine ziga. Al-ghazal shine a zo a dinga ziga mutum. Wani zai zo ba abin da zai yi, zai dinga ziga sarki ne, aikinsa kenan. Wani zai zo ne ya dinga ziga, ana wajen biki ne zai zo ya dinga waƙa yana ziga matan sarakuna, ko kuma yana ziga sarkin, yana ziga mai sarauniya. To duk irin wannan me, kamar irin su Imru'ul Qais, abubuwan da suke dinga faɗa da su sauransu Antara da suke ziga wadda suke me, suna ziga 'yan matansu da abubuwan da yake da alaka da wannan. Har yana faɗan cewa me akan abin da ya shafi yana ziga wata 'yar uwarsa, shi Imru'ul Qais yana faɗan cewa ala ayyuhal layl tawilu ala jali bi saqatal luwa wa mal misbahu minki bi amsali. Har yana cewa, har wajen da yake cewa me, ala inna hubbiki, ala inna hubbiki qatili wa ma hama ta'muru alqalbi yaf'ali. Ki sani cewa fa soyayyar da nake miki har ya kai ma zuciya na zan iya rabuwa da zuciya na. Wannan kaga duk ƙarya ne. Yana ganin cewa wannan bai taba ganin wani daren da yayi tsayin da barantana garin ya waye har ya je ya ganta ba. Yana faɗa, kaga wannan duk ƙarya ne.
Kuma shi yaudara ne, ba wai me asalin abin da yake na gaskiya ba. To duk wannan me irin wannan gazal din haramun ne. Ko a zo ana ziga sarki kyautar da bai yi niyya ba ma yayi kyautar. A zo ana ziga shugaba a kyaututtukan da bai dace ba, bai cancanta ma ba zai iya yin ma abin da bai dace ba ma yayi. Wannan duka kowa ya sani. To wayannan suka ce haramun ne. Bi kalamin yashbahu fihi bi dhikrin nisa, ko kuma ana ambaton mata a ciki. Wa wasafu mahasinahu, ko kuma ana siffanta kyawawan abubuwansa. Wa dhikril kamri wal muharramat, ana ambaton giya lokacin da aka sha giya an yi kaza an yi kaza, ko kuma haramun. Li'annahu lahu, saboda me wasa ne da kuma mummunan abu da ya ce al-mazmuma wanda yake me mummuna ne. Bittifaq da ittifaqi. Wa idza lan yajuz fa akadhu al-ajri alayhi la yajuz. So saboda haka in dai bai halatta ba, to hatta abin da ya shafi karɓan kuɗi da ake na wannan waƙan ma bai halatta a karɓa ba. Saboda me? Lokacin da aka gayyato wanda zai zo yi waƙa a wajen biki, ya zo yi waƙa aka tara masa kuɗi da komi, duk wannan kuɗin ai ya zo ya faɗi ƙarya ne a wajen zigan da zai yi da waƙan da zai yi, duk ƙarya ya faɗa. To wannan waƙan da ya tattara, wannan kuɗin da komi da ya tattara, to haramun ne ya ci, ya ci abin da yake haramun ne. Sannan algina almubah, waƙan da yake ya haranta wanda me aka faɗa shine me fa yajuzu qalilun mil awqat, amma ɗan kaɗan shi ma ake yi me a wasu lokuta da yake me kamar inda muka faɗa a baya, lokacin biki ko kuma lokacin abin da ya shafi me idi, inda tanashshut alal a'mal shafi'a, lokacin da ake jin aikin da an gama ya cika abin da yake ciki. Amma mabtada'a sufiyatul yau, amma malai ce abin da sufaye suka kirkiro a yau min al-adami ala sama'il malganiya bil alat al mutaba'a min ash-shabab, da waƙoƙi da ake ji, abin da sufaye suka kirkiro yanzu ake jin waƙoƙi munana. Wani zai zo ya waƙa yana ziga shehunsa har ya ce lam yalid wa lam yulad. Wani zai zo ya waƙa yana ziga shehunsa yana cewa ai shehunsa an bashi matsayin kun fa yakun. Wani zai zo ya waƙa yana ziga manzon Allah har ya kai manzon Allah ƙwaloluwan ilahantaka. Duk wannan mummunan abu ne. Amma suna jin wannan waƙoƙin da komai sun ce sun halatta musu, suna ci gaba da yi kuma ba su ce musu haramun ba. Kaga wannan mummunan abu ne. To wayannan abubuwan da sufaye suka kirkiro ya saba ma musulunci, ya saba ma addinin da manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah lan yakun nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Manzon Allah ba mai alfasha ba ne kuma baya jin alfasha. Wala sakkafan bil aswaq. Manzon Allah har a kasuwa baya dariya, baya yawan maganganu a kasuwa. Kamar yadda ake mai wal tard wal madafir, da kuma abin da ake kiɗa da ake yi da sauran abin da yake da alaka da shi, fa haramun, haramun ne wannan, bai dace ba. Shi yasa hatta su kansu yan ɗariƙan akwai waƙoƙin da ake yi da yanzu su kansu ba su isa su hana ba ne. Wani wallahi bai san waye manzon Allah ba, bai taɓa karatu akan tarihin manzon Allah ba, bai san komi ba, amma shi ana ziga shi shine ne shi mai yabon manzon Allah ne. Zai zo yi waƙoƙi, waƙoƙin da babu fasahan Hausar ba a iya ta ba, maganganun da ke cikin munana, babu abin da yake da alaƙa banda mai kiɗar kawai da ke ciki. Sai a ce wai ai wannan kiɗan ma an yi lada za a samu, har ana ziga shi shi mai yabon manzon Allah ne. Wannan bala'i ne da masifa abin da yake ciki. Malai ce amma talabul harbi fala haraj fi. Lokacin da ake yaƙi, a samu wanda zai waƙa yana ziga mayaka, wannan ba matsala a ciki. Dan ana son a wannan wajen a ziga mayaka wajen da dan me, dan su yi abin da ake buƙata. Li'annahu yuharrijul nufus, yana tuna a ce ana ziga mutum a ce ai ka tuna kakanka ma wajen yaƙi kaza aka buga da shi, kaza aka buga da shi. A musulunci ya ce wanda aka buga da shi har aka kashe shi zai samu kaza, zai sa ana ziga mutane. Lokacin da ayoyin Qur'ani suka sauka kan abubuwan da ya shafi yaƙuƙuwa, in an je filin yaƙi sahabbai wani shi aikinsa kenan kawai, yana kai kawo yana karanta ayoyin yaƙi, yana kai kawo yana dawowa yana karanta ayoyin da suke magana akan jihadi, ayoyin da suke magana akan abin da ya shafi bauta, mai nasara da in an yi, in ka yi shahada ga abin da zaka samu, in kuma ka yi me, ka yi nasara ma ga abin da zaka samu. Haka suke yi. Saboda mai faqad daraba bayna yaday nabi sallallahu alaihi, saboda an yi a gaban manzon Allah yawma dakalahu almadina, lokacin da ya shiga garin Madina, wasu suna ganin an buga abin da ya shafi mai mandiri da sauransu, amma wannan bai da inganci, bai halatta ba. Amma dai lokacin da manzon Allah yake garin Madina, lokacin sallah an yi wannan abubuwan, manzon Allah ya ce a bar su saboda me, Yahudawa suna yin irin wannan, amma musulunci ya kawo abin da yake da alaka mai ana yi ranar sallan karama da kuma abin da ya shafi mai Sallah da yake na babba. Malai ce la ba sa min istima'i daf'uha, wannan ba matsala dan mutun yaji. Wa sammul gina'il mar'ati allati laysat bi haram la yajuzu, hatta jin waƙoƙi wadda in dai mata ne suke yi, ko da me babu abin da yake ciki da me haramun ne aji. Wa kadhal alatu muntashira, kuma irin waƙoƙi da ake wadda suke munana suke yaɗuwa yanzu, bizawaji wal gina, wajen aure ne da kuma abin da ya shafi biki da ake yi, bi husnil kalam alladhi la fahisha fihi, wanda akwai maganganun da ake yi ba alfasha, to wannan ana ganin ba matsala. Wa naqala an Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal al-qawl bi karahiyati al-gina. An naqalto da Imam Abu Hanifa da Shafi'i da Imam Ahmad cewa sun game haramun ne kawai, karhanci suke gani na jin wannan abin da yake irin wannan. Wa qala at-Tabari, Imam at-Tabari ya ce ajma'ul ulama wal amsar ala karahiyati al-gina wal man'i minhu. Malamai duka sun yi ijma'i cewa me ba a bukatan jin kiɗe-kiɗe da wannan waƙoƙin, haramun ne, ba a buƙatar su. Na uku shine me adatul qur'ani muqabalatul ashiya bil adiddihi. Qur'ani yana da al'adan cewa me in abin da ya wuce sai a ƙara bayani abin da yake ciki. Alfarq wat targhib wat tarhib, kwadaitarwa da kuma abin da ya shafi me ƙara gwada cewa jin abin da yake me kwadaitarwa ne da kuma me da kuma tsoratarwa. Fa ba da an zakara azabul kuffar zakara ni'imul mu'minin. Bayan Allah me ya ambaci abin da ya shafi ni'imomi na azaban kafirai, kuma sai fa'inci ya sai magana akan ni'imomin mumunai da abin da yake da alaka da su da sauransu. Shine mai kaga bayan an gama magana akan mai lidillan nas an sabilillah fa yushiru bi azabin an, sai Allah ya ce innal ladina amanu alla innal ladina amanu idza alladhina amanu idza zukira Allah wajilat qulubuhum, abin da yake da alaka da wannan da sauransu. Allah subhanahu ta'ala ya magana akai da sauran, ya kawo sufofin mumunai wanda suke yin ayyuka kyawawa da ayyuka wanda Allah yake so na shari'a, suka bi abubuwan da suke mai na haƙoƙin Allah, suka tabbatar da bautawa Allah da sauransu da abin da yake ciki. Sai mu tsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah gafarta mana. Sai goben Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Muna roƙon Allah wannan ƙasa Allah ka mana sauƙi da saukin ka a ciki. Allah ka ji kan iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.